To ai baka san wani abu ba. Ba followers ake so ka samu a TikTok ba, ko kuma ka fi wani babban celebrity a TikTok ba. Ka zo kana ta wani wai ya fi Adam A Zango followers, ya fi Adam A Zango followers. Ba followers ake buƙata a TikTok ba ka fi mutum shine wai ka fi shi wata tsiya ba. Bari in ga ma wani abu guda ɗaya. TikTok ɗin da kake magana a arewacin Najeriya, wanda TikTok ya ɗaga, wanda TikTok ya ɗaga aka san shi a iya TikTok kawai, akwai G-Fresh. An fi shi followers da yawa, amma ya fi kowa suna a TikTok a maza. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai Murja Kunya a arewacin Najeriya. In dai kina TikTok, mace ce ke, tafi ki suna. To amma yanzu ka ɗauko G-Fresh, ka ɗauko Murja Kunya, ka ɗauko, ka ce ka kawo Adam A Zango su biyo layi, a nan ne zaka bambance. Ba wai kana tunanin wai tarin followers ba. Idan zaka tara followers miliyan 10 a TikTok, Adam A Zango ba followers yake nema ba. Wani ba bai ma san ana following ɗin ba, amma ya je guri kai ka je, shine matsalar. A nan matsalar take. Ya je guri kai ka je, a nan ne matsalar da aka tantance. Bari in gaya ma, in dai celebrity ne kai, ba wai bin cire ma Najeriya ba, Afirka, in dai zaka tara mutane, bari in gaya ma, Adam A Zango shine baban kowa. In dai abu zo a show ne a tara dan adam, duk yadda ake jin wasu celebrities na arewa, ai ana haɗa su da Adamun. Kai kana ganin me yake faruwa. To saboda haka wai tarin followers ra'ayi ne, ra'ayi ne. Yanzu ka je ga celebrity din da ba ruwansu ma da social media, ba sa yi. Yanzu ka je ga ba su damu da ita ba. Yanzu ga irin su Sha'ibu Kumurci, ga shi dai an san su celebrity, amma ka je bai damu ma da ya posting ba, ba ruwan shi. Da za ka ga ka tara followers, ka zo kana wani kuri, kana wani kafi yan fim wai followers, duk wannan ba shi ba ne ba. A ganka a zahiri, a gansu a zahiri, shine nasibin malam, shine stardom din. Ba wai ka je TikTok kai ta tara followers, kai ta tunanin wai kai kafuwa na ba. A'a, a haɗu a fili, ko kuma a ce ga show nan a zo a yi, a nan ne za a tantance, a nan ne ake bambance aya da tsakuwa. Alaji, da Allah ka daina irin, kar ka shiga ciki da yawa. Ya kamata ka fito waje, ka fito waje sosai. Eh, ba tarin followers ba ne ba wai zama celebrity ba, ba shi ba ne ba malam. Wannan magana ce ta gaskiya. In baka yadda baka je ka tambaya. In kuma kana tsoro, ka haɗa wani show, shi Adamun ya je gurin, a nan da za ga bambance zare da abawa. Allah wallahi.
Rahama Sadau ta yi aure, masha Allahu, gashi an saki Sultan, masha Allahu. Kai, satin nan ana cikin alkhairi dumu dumu, update ta ko ina da ko ina. To Rahama Sadau, Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Mu ma Allah ya yanke mana wannan zaman kadaicin. Kin gan shi nan, fulo na ne ƙwaya ɗaya tak. Har yanzu billahi lazi ban ƙara siyo fulo yana nan diya nan naushe yayi dauda, banda tsami babu abin da yake yi. Fulo ne ƙwaya ɗaya. Allah ya yanke min kwana da fulo ɗayan nan, ni ma kin ji in samu in shan mata in yi wani ko mijin ma na samo jifa ta ko ina. Billahi lazi sai an raba matsiyata tsinannu. Ni ma ɓoyewa zan yanzu, sai dai a jini wap na yanka ɗakin miji. Kai kuma Sultan, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Ubangiji Allah ya daka wa komai da komai tsawa. In Allah ya yarda haka ba za ta ƙara faruwa da kai ba. Allah kuma ka raba mu da social media lafiya. Allah ya sa mu gama da wannan abin lafiya. Social arewa, social media arewa, ko tashin hankali da bala'i da sharrin rayuwa, Allah ya kare mu.